Miloniya Amal, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Gaba ɗaya ya ma'amar rikon da ba za ta iya kwatan kanta daga gare shi ba, domin rikon gaske mata. Hannun shi ɗaya yana tushe da bakinta, haka jikin shi yana kan nata, ga hannun shi da ya riƙe mata ɗayan hannunta. Gaba ɗaya Amal ba ta da mafita, babu abin da ke sai hawaye da ke zuba a cikin idonta, tare da yadda na sanin yarda da Fahad tun farko. Bakin shi yana kan nipple ɗinta, inda ya yi mishi wani irin cafka tare da fara sucking ɗinta. Yanda yake sucking nipple ɗin, duk wanda ya gani zai gane yana mata hakan ne da mugunta. Amal kuka take sosai. Lokaci ɗaya ta cire hannun shi daga bakinta, inda ta yi ƙarfin halin gantsara mishi wani irin mahaukacin cizo a hannun shi. Wani irin ƙara ya sake mai sauti tare da tashi da sauri yana wurga hannu alama azaba. Gaba ɗaya ta fasa mishi wajen da haƙoranta. Idon Fahad ne ya kaɗe ya yi ja alaman ɓacin rai. Amal kam tashi ta yi domin ta gudu, duk da ya yaga mata kaya, amma ita ba ta shi take ba, burin bar gidan kawai. Ta fara gudu, ya bita da sauri ya taɗiyo ta, ta faɗi ƙasa ta baya tare da buga kanta akan wani tebul da ke bedroom ɗin. Wani irin jiri ta ji yana ɗibanta, amma bata bari jirin ya danne ta ba, domin burinta ta bar gidan ko ta halin yaya ne. Ƙoƙarin ta tashi take amma ta kasa. Fahad kam jan hannunta ya guda ɗaya yana jan ta a ƙasa kiyi kamar kayan wanki. Amal wani irin nishi take mai zafi, domin a halin yanzu kukan ma gaba ɗaya ta kasa yin sa saboda tsoro tare da fargaba. Lokaci ɗaya Fahad ya saki hannunta tare da faɗin, "You are wrong da kika cije ni Amal. Kina tunanin zaki iya guduwa daga gare ni? No way. Yau tun da na yi niyya sai na yi sex da ke, ko da zaki mutu. I'm trying to help you, tun da wannan fool mijin naki ya kasa miki komai." Usman yana office, gaba ɗaya ya ji jikinsa a mace, ga a gaban shi da ke ta faman faɗi wanda ya rasa dalili, ga tunanin Amal da yake ta faman damunsa, musamman a yanayin da ya barta. Lokaci ɗaya ya tashi domin ba zai iya zama ba, domin yana buƙatar ganin Amal. Motar shi nufa domin zuwa gida. Ko da ya isa bai ga motar Amal din ba, hakan gidan a rufe, inda ya tambayi mai gadi ya ce, "Ina Amal?" Ya ce, "Ta fita ɗazu." Kiranta Usman ya fara amma bata daga ba. Gaba ɗaya ya kasa samun nutsuwa, inda ya kuma kallon mai gadin ya ce, "Tun yaushe ta fita?" Mai gadin ya ce, "Kana fita ita ma ta fita, sai dai kuma na kamar tana cikin damuwa." Usman shiru ya lokaci ɗaya kuma ya shiga cikin gidan. Ko da ya shiga kasa sukuni yayi, sai sintiri yake cikin damuwa tare da tashin hankali. Ina Amal ta tafi? Ina ta je? Fahad ƙoƙarin fara tuɓe kayan jikinsa yayi, wanda Amal ta fara ƙoƙarin tashi. Aiko cikin ikon Allah ta tashi da sauri ta ɗauko wani wuƙa ƙarami da ke kan wannan tebul ɗin da ya buge mata kai da shi ɗazu, wanda akwai apple aka ajiye a wukar a kai. Fahad ganin haka ya sa ya fara faɗin, "Amal, keep that knife." Ta ce, "Stop, kar ka matso inda nake, domin muddan ka matso wallahi sai na kashe ka." Check. Fahad ya tsaya ba tare da ya ƙara matsawa daga inda take ba. Wai haka yasa ta fita da gudu. Bayan ta ɗauki jakarta, inda ta yi motar ta, ta sa mai gadi ya buɗe mata gate ta fita. Tana tuƙi tana kuka tare da yin da na sana amincewa da Fahad tun farko. Gashi yana shirin keta mata haddi. Sakin motar take tana sharara gudu domin isa gida. Nan a yau take son faɗa ma Usman irin son da take mishi. A yau za ta buɗe mishi zuciyarta, domin ta gane shine mai son ta na gaskiya, ba Fahad ba wanda shi jikinta yake so. Bayan fitan Amal daga gidan Fahad, sai ga wani ya fito daga bayan labule, hannunsa ɗauke da kyamara da ke doka alaman ya ɗauki duka abin da ya faru tsakanin Amal da Fahad. Ganin ya fito yasa Fahad fara dariya tare da faɗin, "Komai ya fito." Mutumin ya yi dariya tare da faɗin, "Sosai, gaskiya ɗaukan ya ɗauku, inda za a sa a YouTube da ba ƙaramin viewers za a samu ba." Fahad ce, "Show me." Amsan kyamara ɗin yayi yana kallo tare da sakin dariya. Lallai ɗaukan ya ɗauku da kyau, komai da yayi ma Amal ya fito a ciki. Wani irin shegen dariya ya sake mai cike da jin daɗi tare da kallon abokin nashi, ko in ce yaron shi wanda ya ɗauki bidiyon ɗin, ya ce, "Wannan kawai ya isa ya sa in tarwasa Usman. Wannan bidiyo ɗin kawai ya isa ya sa ya rabu da Amal, because Amal is mine and she is always mine." Yaron nashi da ya ɗauki bidiyon ɗin ya ce, "But ka ce biyan ka aka yi domin ka yi aikin, an yanzu kana faɗin Amal ta ce?" Fa da ce, "Yes, ta wace. Ko da ban same ta ba, ba zan so Usman ya same ta ba, domin ba ta dace da shi ba, da ni ta dace. Sannan wannan aikin da na amsa, tsuntsu biyu na jefa da dutse ɗaya, but nan gaba zaka gane. Ina son ka min screenshot din bidiyo din ya koma image, ka tura min in tura ma Usman. Na san by now ta ji gida." Wanda ya ɗauko bidiyo din yayi dariya tare da faɗin, "Okay." Ko da Amal ta isa gida, bayan ta shiga ta ga motar Usman kai tsaye.
Ta fita ko rufe ƙofar bata yi ba, inda ta nufi cikin gidan, amma bata gan shi a falo ba. Ɗakin ta nufa, inda ta yi sauri ta sa wata riga, tana shirin fita domin zuwa ɗakin sa. Ta gansa yana shigowa, idan tana kan nashi, ta fara rumfansa, shi ma ɗin ita yake kallo har ta ƙaraso inda yake. A hankali ta fara magana kamar haka: "Usman, yau zan faɗa maka abin da kake son ji, yau zan faɗa maka abin da za ka yi farin ciki, yau zan faɗa maka abin da zai sa ka yi ai." Ƙaran wayar shi yasa ta yi shiru tare da kawar da idonta daga nashi. Ɗauka yayi, ganin namba ya sa wayar a kunnen shi. Muryar da ya ji wacce ba zai taɓa manta muryar waye ba ya sa ya kalla Amal da sauri, wacce ita ma aka yi sa'a shi ɗin take kallo. Fahad ya ce, "Usman, ina son ka taya ni murna domin na yi love da Amal yau." Da sauri Usman ya kalli Amal, lokaci ɗaya kuma ya bar ɗakin inda ya fita. Bayan ya fita, Usman ya fara magana da faɗin, "Foni, Amal ba za ta ƙara yarda da kai ba, balle har ta zo inda kake. Daga ranar da na auri Amal ta manta da kai. Amal ta bace, babu kowa a ranta sai ni." Da dariya Fahad ya saki tare da faɗin, "Oh boy, you are wrong. Amal ba ta son ka, ni take so." Domin kuwa daidai lokacin Amal ta zo inda yake tana kallon shi. Fahad ya ci gaba da faɗin, "Ta faɗa min tun da ka aure ta babu wani abu da ya shiga tsakaninku." Idan Usman ne ya kaɗa inda ya fara canza launi, domin maganar Fahad ya bashi tsoro, don wannan sirrin su ne shi da ita, babu wanda ya sani. To ta ya aka yi Fahad ɗin ya sani in ba ita ta faɗa ba? Katse mai tunani da faɗin, "Amal ta ce ba ta yarda da kai ba domin ba ta son ka. Yau ta zo har inda nake, ta ce jikinta na wani. Wow, she is so sweet." Usman ya ce, "Keep quiet, I don't trust you." Fahad ya ce, "Ok, ina da evidence, shiga WhatsApp, domin ita ta ce in faɗa maka wannan magana. Sannan lokacin da muke love ta sa a ɗauki hoto, ta ce in tura maka in baka yarda ba. Maza je ka WhatsApp ka gani." Usman da sauri ya shiga WhatsApp, wanda Amal ta matso kusa da shi ganin yanayin da ya shiga. Lokaci ɗaya ta fara tambaya, "Usman, mai ya faru?" Danna wayar yake, lokaci ɗaya idon shi ya ƙara rinewa, ya yi ja gaba ɗaya, har wani dishi-dishi yake yi saboda tsabagen bakin ciki. Hoton Amal da Fahad ya gani rungume da juna da wanda suke kwance akan gado, inda Fahad ya danne ta. A hankali ya fara faɗin, "Amal, kin cuce ni, kin ci amanar aure na. Amal, na tsane ki." Cikin tashin hankali take faɗin, "Usman, mai ya faru? Mai na maka?" Fu yayi cikin motar shi inda ta bi shi akan ya dawo, amma ya rufe. Mai gadi ya buɗe gate ya fita cikin wani irin mahaukacin gudu. Ganin haka yasa ita ma ta shiga cikin motar ta, inda ta bi bayan shi da gudu. Hango shi ta yi can nesa, inda ta ga irin mahaukacin gudun da yake shararawa akan titi. Gaban da sai faman faɗi yake kar ya je ya hatsari. Wata babban mota ce ta zo inda za ta yi gefe, shi kuma yana ƙoƙarin yin kwana domin ya juya, aiko ta hau kan motar Usman din. Amal wani irin taka burki ta yi, wanda ita ma ta biki wata motar, ta yi tsalle kamar an jefo ta, ta fita ta gilas ɗin gaba wanda ya fashe. Gaba ɗaya mutane ne suka taru a wajen. Usman kan motar shi cikin wani rami ta fada, wanda ga duka alamu ana aiki ne domin an sa "Slow down, men at work." Amal kam tana can tsakiyar titi duk jini. To masu sauraron mu, sai mu ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu je yadda za ta kaya da Amal da Usman. Mun gode.